Nasiha, wato nasiha, nasiha, wato wanda ya dangana wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ce addinu an nasiha.
Ya haska can. Wai haska can.
Hudu ta ƙunshi wannan hadisi insha Allah. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah kuma wa Allah ɗa'a.
Dole ne ka karɓi.
Mu sani cewa nasiha a kankanninmu, wa wato kan ce awa nasiha kankanninmu shi daga cikin abun da Allah ya wajabta gare mu. Hadisi ya zo, hadisin Muslim a cikin sahihi, ya ce daga Tamimu bin Aus da Aus da radiyallahu anhu, ya ce Annabi ya ce addinu an-nasiha so uku. Sahabbai suka ce liman ya Rasulallah, gawa? Annabi ya ce qala lillahi azza wa jal, lillahi azza wa jal, da kuma littafin Allah shine Alƙur'ani, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nasiha akan wato shugabannin musulmi, an gane ko, da kuma sauran gama garin musulmi. Bayan Allah, mu sani abin da aka nufi da nasiha, wato ma a taimaka ma mutum, a kula, a yi magana wadda ta dace da nasiha, ta dace da Alƙur'ani da hadisi, shi aka ce ma nasiha. Kuma idan babu algusu cikin nasiha nan, idan kai in kai nasiha nan akwai wani abu da aka nuhi, ko ka cuta ma wani, ko ka wani arashi, sannan don Allah an kai ta, an gane ko, idan babu gishi, wato abin da ake gishi ga cewa rashin don Allah. Jama'a, ya kamata ka yi ma wani aminci akan abin da yake yi, ko abin da yake ba mai kyau bana ka haɗe cikin mutane, ka kama wato ta shigo giba giba, nasiha nasiha. To ba a son ta za haka nan, ka yi ta tsakaninka da Allah. Idan aka yi nasiha tsakani da Allah, sai Allah ya sanya mata albarka. Duk abin da an kai don Allah, Allah zai sanya mai albarka. To a yi nasihan nan don Allah. Wannan hadisi ya tattaro ɗabi'a ta musulunci da imani da ihsani, kuma ya bayyana cewa shi wannan hadisi ya bayyana wuraren da ya kamata a yi nasiha, da ya kamata a yi, da wanda da yadda ya kamata a yi ta wurin nasiha, da kuma yadda ya kamata a yi nasiha. Da ya ce ana nasiha ga Allah Tabaraka wa ta'ala, me an ma'ana? Abinda an ma'ana nasiha ga Allah, shi bawan Allah ya tashi ya ba da abin da Allah ya wajabta mai na ibada. Ka tashi tsaye, ka wato kai abin da Allah ya wajabta maka na ibada. Tauhidi, ka zan ba ka shirka da Allah, ya zama to ka bauta ma Allah babu shirka a ciki. Idan ka yi shirka, to ba wa Allah nasiha ba, an gane ko? Ka tabbata shi ya halicce ka kuma don ka bauta mai, shi ka baka abinci, shi ka baka lahiya, shi ga sunan ni'imomi, ga sunan ni'imomi kaɗan, wato kala kala. Ku diba jama'a, hatta da wato wurin bahaya da wurin cin abinci duk akwai nasiha. Idan mutum ya yi tunani sai ya gode ma Allah. Yanzu kaddatawa mutum na zaune kawai sai kai tsari kawai ya jiƙe mai jiki ne, bai sani ba. Akwai lahiya cikin harkar nan? Babu lahiya. Kana zanne kawai sai ga tsari kawai ya jiƙe ma jiki. Sai Allah ya sa akwai wani saƙo da za a faɗa maka ce ina jin shi tsari, sai ka je ka yi. Saɓanin wanda shi da ya zo kawai da har sai ya tafi shi fita. Ga wannan wato mutum bai ganewa sai ya ga wanda adda wannan matsala ya gane cewa.
Babban ni'ima. Ko kuma kashi, sai ko mutum ya ga ya kashi bai sani ba. Wannan saƙon nasiha wato bai ya lalace. Ƙwaƙwalwa ita ka faɗa maka cewa to kana jin kashiwa ko kuma kana jin kishirwa. Akwai wanda tun da saya har magariba in bai sha ruwa bai jin komi, bai jin kisan, kamar irin masu ciwon anta da wata rashin lahiya. A shi kaga har ma ka ji kana jin kisa, wannan ba ƙaramar ni'ima ce ba, nasiha ce wadda Allah ya maka tabaraka wa ta'ala. To Allah ya samu gane. To mutum shi bauta ma Allah kamar yadda Allah ya ce, to shi aka ce ma nasiha. Kuma ya kusanci Allah da nafilfili na biyar Allah. Kusanci Allah da nafilfili bayan ka rakawoyi, ka yi sadaka, ka yi magana mai daɗi, ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo, in ka diba, in ka ƙirga ga sahiya, kamin mutum shiga kwana, da tashi da kwana zuwa shiga kwana, akwai sunna da dubu wanda mutum ke samu ya aikata in ya samu. In ya ce ya aikata kowace sunna, in Allah ba shi iko zai yi sunna da dubu. A yi misali, in ka tashi da kwana, ka tashi da kwana, sai ka dinga murza fuskar ka, kana murza fuska, kana ɗebe alamun barci, sunna ne Annabi ya ce a yi. Ka karanta addu'a ta tashi da barci sunna ne. Ka tashi ka kewaya, ka sanya ƙafarka ta hagu gaban, wato ita a gaba ga shiga makewayi. Ka karanta addu'a shiga makewayi. An gane ko? In ka fito, an gane, kaga shiga makewayi sunna biyu, fitowa sunna biyu, gabatar da ƙafar dama in za a hitowa sunna, in za a shiga a gabatar da ƙafar hagu sunna, addu'ar da kai ta shiga sunna, wanda kai ta hitowa sunna, an gane ko? Asawaki sunna, karanta addu'a ta shi da kwana sunna. An gane? Sa'ilin nan daga ciki ka tashi ka shigo masallaci, ka karanta addu'a shiga masallaci, ka karanta addu'a shiga masallaci, ka zo ka yi sallah raka'a biyu, an gane ko? Sunnoni ga sunan ka samu. A taƙaice jama'a a sani, in mutum har zai riƙe sunnar da zai aikata a gari ne suna da yawa. To wannan shi na cikin wato na na da'a, wato mutum ya bar abin da Allah ya haramta gare shi, mutum ya bar abin da Allah ya haramta gare shi, ya kasance dukkan aiki wanda mutum da aikatawa ya kasance ya yi shi don Allah, babu shirka. Duk aikin da za ka yi ya kasance ka yi shi don Allah ba tare da ka shirka ba. Shi ko aiki mai kyau, ba a samun aiki mai kyau komi ganinka mai kyau ne ga idanunka, sai aiki ya haɗa da ikhlasi da mutaba'a. Duk yadda ka yi ibada, in babu ikhlasi da mutaba'a, aikin banza ka yi. A gane, to yin waɗannan abubuwa shine an nasiha ga Allah. Abin da nake nuni, ai kun ga akwai ibadu da dama masu kyawu. Yanzu ka tashi diba ka yi nafila bayan ka shigo masallaci da subahin, ka tashi ka yi nafila raka'a huɗu ko shidda ko abin da ya haka nan, kana nuhin rakoyin alfijiri, sai ba kai suna ba. Abin da suna biyu din na aka ce. Wani ya zo ya yi sallan nan ta raka ta alfijiri, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi rakoyi kamar fiye da ɗaya guda, fiye da biyu, ko fiye da huɗu, ko fiye da shidda ya ta yi. Sai sahabi ya mashi nasiha ce, kai ya an kai kaka bid'a. Ya ce sallah kuma da za ka ta bid'a, yanzu ana ƙona mu don saboda sallah. Ya ce a'a tsaya, ka san tun da aka masu wannan irin magana. Ya ce tsaya, ba a ƙona ka game da sallah, kuma ba ka samun zunubi game da sallah, amma ƙarin da ka yi, to nan magana take. Ƙarin da ka yi wanda Annabi bai ce ai ba ka yi, Nan babu ƙoƙari ga duk ƙarin da mutum ya ga ibada ya wuce annabi. Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Don haka duk bi qaulin aw fi'lin, duk abin da mutum ya wanda ya saba makarantar annabi to bai da kyawu ko menene, ba shi da kyawu. Kuna ganin kaddata wato aka ce ahli sunna na sun cika jidali kaza kaza. To abin da ahli sunna ke so a bauta ma Allah shi kadaya. Komai girman mallami, komai girman mallami, to annabi ya yi shi. Komai girman ka ilimin ka, sahabbai sun yi ka ilimi. To abin nan da sun ka tsaya gare shi ka tsaya shi aka ce ma ibada, kuma shi aka ce ma ikhlasi, shi ayi don Allah. Amma da ka kawo wani abu mai kyawu ganin ka, in dai ba sahabbai sun kai bayanin ba, annabi ya bayani, to aikin banza haka yi. To shi yanzu kaddata ka ɗauko wata sura ta Alƙur'ani ka kara a ce maka karanta ta so 100 so 100,000 da 50,000 da 3,000 da 6,000, a dai kama a ƙaƙƙara ba. Ko ka san in kai bid'a ce kai don ƙara wani ne ka bi na ibada, wani ya tsara maka abu ka bi. Amma yau da annabi ya bayani shi kenan ka dace. An gane ko? Ko a ce a karanta abu adadi kaza da kaza, kuma ka a yi lokaci kaza sai lokaci kaza, lokacin nan kuma shi wannan mutum shi ayyana ma, to kawai shirme ne haka ba ka ibada. Akwai wanda ka cewa ran Lahadi, ran Lahadi a ta a yi abu kaza so kaza, ran Atinin a yi abu kaza so kaza, in ka yi ana baka lada kaza, to wannan wa faɗa mai cewa ana ba mutum lada kaza, annabi ka bayani, shi ya yi bayani. Don haka ku sani jama'a, ba komai kuka gani wato ma'abuta bid'a ba su ganin lahin mutane, suna ganin abin da suka yi mai kyau ne. To ya an ka annabi ce ai shi ba, ai abu mai kyau wanda annabi ya bayani shi an mai kyau. Don haka duk wanda ka karanta wani abu na addini in dai ya saba ma karantawa annabi, to kai bid'a kai, bid'a kai. Yanzu misali kaddatawa, ba na maulidi ba, ai ga maulidi ga alama ce, abu ne mai kyawu ganin ka, tun da ka ce son annabi, mu zo mu yi ta karatun Alkur'ani, mu yi ta karanta tarihi, mu yi ta kaza, mu yi ta kaza, mu yi ta kaza. To lalle kuna abu mai kyawu ƙwarai, amma shi annabi ya ce ai haka nan? Ai inda magana take, shi annabi ya ce ku yi wannan abin? A'a, malam wani ce to bar mashi abin ne, in dai ilimi gare bai ilimin sahabbai ba. To tun da dai sahabban nan in kun tsoron Allah gare bai kama su ba, in ma son annabi gare bai kama su ba, to duk abin da ba su yi ba, kai tsoron Allah ka samun kusa ga Allah, to ka bashi. Abin da sa ya zama da kyawu saboda annabi bai yi ba ko bai ce ai ba, sahabbai ba su yi ba. To in ka gane wannan ka huta. Ana ce ku to abin kaza abin da kyawu, zikirin abin da kaza, a'a shin annabi ya ce ai, wanda annabi ya ce ai shi nake so, tsaya nan, ku tsaya nan. Kamar shi ka cewa na tsaya ga annabi Muhammad, to tsaya ga annabi Muhammad, shikenan ka huta. Ba sani abinda an ma'ana nasiha ga littafin Allah shine Alqur'ani, wato a karanta, wato a yi imani da Alqur'ani, a tabbata babu wani harafi wanda kaka ƙarawa ko kuma da za a ƙarawa cikin yanzu, babu wani harafi da za a ƙara cikin ya cika. Sai ka saki gomma da ka rage shi ga ibada, gomma ka rage da ka ƙara. Don shi rage shi da gyara, amma ƙara bai da gyara sai da tuba. To nasiha ga littafin Allah shine imani da shi. An gane ku, ka bi ka imani da littafin Allah, ka bi abinda a ciki, ka girmama littafin Allah, ka yi ƙoƙari ka san littafin Allah, wato ka nemi sani ne da karatun shi da bibiya. An gane ko wajen tilawar shi ka dinga tadabburi. Wannan shine ake ce ma da kuma wato yin shari'a da Alƙur'ani. Ga dukkan abin da mutum ya fuskanta mai Ƙur'ani ya ce, to shi aka ce ma nasiha ga littafin Allah. To ya duba a cikin wagga maganar ta nasiha ga littafin Allah, gaskiya duk mahi kwana, mai kwana. Da ta da Fatiha ga da wajibi, Fatiha wadda a wajibi tun da Bakara Kuma tun da Fatiha hannasi, tun daga Fatiha hannasi, babu wata sura da dole a iya an ba Fatiha ba, ita dole sai iya ta. Kuma cikin sallah babu wato ƙauli guda uku ne a wajibi, magana uku su a wajibi cikin sallah: kabbara harama, Fatiha, sallama. To waɗannan kabbara harama, Fatiha, sallama dole ne mutum shi iya su, dole ka iya su. Don haka nan abin da aka nasiha ga littafin Allah, ka yi ƙoƙari ka iya abin da Allah ya wajabta ma, kamar Fatiha. Fatiha masalan, kun ga cikin Fatiha akwai ha ha guda guda uku wanda aka ce ma ha, ha babba ha, ha ƙarami mai ruwa ha, mara ruwa ha, jama'a sai aka cewa ha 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 guda uku. In duk ha sai ai guda. Ka yi ƙoƙari ka gane bambancin ha da ka ce alhamdu, kada ka ce lillahi. Da ka ce alhamdu, to ba wuta, ka ce linnari. Alhamdu linnari, aka ce lillahi. Abinda alhamdu wani ku haƙara shi ke alhamdu a kai ɓanna. Abinda alhamdu kamar wuta ta kama a sa mata ruwa haka yawa shine hamdu. An gane ko? Don haka kuma kaka ce alhamdulillah, kaka ce hamdu. In ka ce hamdu da haba ba shi ma duk ɓanna ce, ɓanna ce, wasu ke bushewa wasu da alhamdu da kuma. Don haka jama'a, me an daidai? Wato irin abin da ya an ka sako famfo kamin ruwa su zo, me ka fara zuwa? Iska haka ce ko? To wannan alhamdu shi ayabo da godiya lillahi ga Allah. In ba haka kai ba, duk wanda kai ka ɓata ma'ana. An gane ko? Ka yi ƙoƙari cikin Fatiha ka bambance sinun da sadu. Idan ka karanta Fatiha, wajen sinu ka faɗe shi daidai, wajen sadu ka faɗe shi daidai. Daga cikin nasiha ga littafin Allah, ka tabbata alharful mushaddad yuqra'u marrataini, harafi mai shadda ana karanta shi sau biyu. In dai ka karanta da shadda, to za ka karanta shi sau biyu. A bambanta madda da shadda. Kama su cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuskure ne wannan. Sai daga ce i ya, iyyaka, i ka ɗaure ya ko sai kuma ya guda, i ya ka, i ya ka, to shi an daidai. Amma in ka ce iyaka, ka yi ɓanna. In ka ce iyaka, ka yi ɓanna. A tabbata waɗannan shaddodin gaba ɗaya na Fatiha, to nasiha nan ga Fatiha a waɗe ta yadda Allah ya ce a faɗi. An gane ko? Sai misali can wajen an amta, an amta. A kula, akwai haɗari wurin nan ga mutane. Wani ya ce al'anta alaihim, wani ce al'amta alaihim. Don haka ko sama ta'un wasali sama ko rufa'a, a sama ta'un rufa'a ko wasali ƙasa, kuskure ne. Ya aka maka fassara, to ka ɓata ma'ana. In ka ce al'amtu, ka yi ɓanna, wato ka kuma kai Allah ke. In ka ce al'amti, duk ɓanna ce. An gane ko? In ka ce al'anta alaihim, ka ce Allah ya sanya ka haya tsinannu. Duk wanda Allah ka tsine ma, to Allah saka cikin su, zaka ce al'anta alaihim, wanda ka la'anta, ko al'amta, wanda ka zargi. Don haka yaya adaidai an amta, ba tare da ka ji da ku ce an amta, a'a, an amta, an amta alaihim. Gha, ba ka cewa ga, ka ce gairil a'a, ba ce haka, sai ka ce gha, don cikin makoshi ta kai ta gha, gha, ghairil maghdubi. Ba ka cewa ghairil maghlubi, lu lamun ne wannan, amma du shi adalun maghdubi alaihim.
Wanda Allah ya fushi da su. In ka ce maglubi rinjaya shi, wanga ghalibun, wanga kuɗi ba, wallahu ghalibun. An gane ku? Nan galabu, an gane ku, galabu da galabu. Maglubi, maglubi abin rinjaya. An gane ku? Don haka wanda an kai fushi da su shine maghdubi alaihim. An gane ku? Ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Ai mashi haraka shidda kuma a ɗaure kishi, wannan harfin mushaddad. Jama'a a sani babu walal lalina cikin Alƙur'ani. Diba, a ce walal lalina babu cikin Ƙur'ani, babu. Tun daga Fatiha har Nasi, ko ce tun daga Bakara har Nasi, babu walal lalina, babu lwa. Ba harafin da ka cewa lwa, lwa babu shi. Don haka mai cewa walal lalina to ya ɓata ma'ana, ya yi ƙoƙari ya gyara tun akwai sauran lokaci. An gane ko? Walal lalina ɓanna ce. Da ba san dalili ba ko don a cewa lodi, a cewa ga lodi ne. Kila aka samu walal lalina lodi. Don haka babu walal lalina, sai dai walal da. An gane ko? A kula jama'a. Wanda ya ce walal lalina, in dai har ya bi ƙa'ida ta karatun Alƙur'ani, to sai ya yi ba'adiyya, don ya kawo abin da ba a cikin Ƙur'ani. Amma ya aka ce wa walad da, da, ba a cewa lwa. Jama'a mu sani, jama'a, zama lahiya ga mutum da hita cikin fitina da talauci da tsoro, duk yana nan ga kiyaye sallah da barin shirka. In kuna son mutane suna son zama lahiya, to su bar shirka ga Allah. Ana ɗaukar mai hankali ba, ana samun ɗaukar hankali, ana ɗaukar mai hankali ba Allah. Idan mutane ko mutum ko mutane suna son zama lahiya, to su bauta ma Allah babu shirka. Ku duba jama'a, duk wata addu'a ka ji an ce wanga addu'a ce wadda in Allah an karɓi Allah na karɓawa, za a ga cikin tauhidi ne tsantsa. Mu diba addu'a ga ta Annabi Yunusa. Mutum bai taɓa roƙon Allah da ita ba ga wani abu, face sai Allah ya buƙatar nan, mutum ya kammala sharuɗa. To ka diba mai a ciki tauhidi, la ilaha illa anta. An gane ko? Ku diba abin da aka ce ma du'a'ul karbi, wanda duk sanda mutum ya shiga cikin wani hali ya roƙi Allah tabaraka da wannan addu'a, Allah na amsa. Tauhidi ne. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Za ka ga duk mai yawan addu'a ko a samu wato tauhidi ko a samu dogaro ga Allah. Kamar addu'a da aka ce za ka fita gida, an ce ka karanta ta kuma ka faɗa ma ɗiyanka. Musamman jama'a, wa kan mu nasiha, kowa shi faɗa ma ɗiya ne da mata ne wannan addu'a ta fita. In ka karanta ta haka je ka dawo, Allah da kiyaye ka. Ba abin da ka damun ka. Za ka ta ka ce, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah." An gane ku? Da wannan, don haka duk wanda zai hitowa da gida ne kula, in ka yi ta ba wani kidnapping ba, shi kenan za koma lahiya insha Allah. Sai guda, duk wanda ya karanta ta da sahe, sallar subahin kai kace, "Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim." Duk wanne ne ba abin da ka damun ka har magariba, ba abin da ka cuta maka in dai ka karanta ta. Kai wasu malamai sun ce in mutum zai mutu nan bai samu karanta ta. In dai har za ka mutu yau, to ba ka samu karanta ta. Don an ce wanda ya karanta ta ko mutuwa bai yi. Wasu malamai. La yadurru ma'a ismihi shay'un, aka ce la yadurru. To ya kasance mutum ya zan ko shi yana tana faɗa ma iyalai, to nan za a samu zama lahiya. Mu gabatar da tauhidi jama'a, mu gabatar da tauhidi. To ina ga daidai. Balle yanzu lokacin siyasa, Ba wanda an shiga sai wani ai wancan mai son kaɗan kaza kaza ɗan kaza kaza, to wannan bala'i ne. Ya kamata shugabanni ku ɗauki wanga mataki. Duk wanda ya kawo ce maka wane ya ce ma kaza, to shi kai mi kace, to da ya ce min kaza kai mi kace, ya zanna a kira min wane ne, a kirawo shi ka ce faɗa abin da kace. To in an kai haka nan za a samu zama lahiya. Allah ka zama da mu lahiya a cikin Alƙur'ani. Allah ka zama da mu tashi mu sallah.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اعتدلوا، استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم وسجدوا إلا إبليس كان من الجن. وسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.